Wanda ce, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce na yi niyyar yin azumi sai ban farka da wuri ba har sai da aka fara kabbarar kiran sallah alfijir sannan na farka. Na fara sahur, ana gama kiran sallah ni kuma na gama sahur din. To Allah ya ƙara malam lafiya, shin azumi na yayi? Kiran sallah asuba guda biyu ne, wanne daga ciki kake nufi? Ai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan Bilal yana kiran sallah, kulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum fa innahu rajulun a'ama la yunadi hatta yuqala asbahta asbahta. Ya zama kiran sallah biyu, ɗaya mai halatta cin abinci, na biyu mai haramta cin abinci. Kiran sallah farko in ka ji shi ya halasta ka ci abinci kuma ya haramta kai sallah asuba don lokacin ta bai ba. Kiran sallah na biyu kuma in ka ji ya halasta kai sallah asuba kuma ya haramta ka ci abinci don alfijir ya keto. To idan ka ce kiran sallan farko ka ji, kaga sai mu ce kulu wa sharabu. Zana da Bilal fa kulu wa sharabu. In Bilal ya kira sallah ku ci ku sha. Hatta yunadi ibn Ummi Maktum, har sai kun ji kiran sallar na biyu. Shi mai kiran sallah na biyu ai ba zai kiran sallah ba sai ma alfijir ya keto. To tunda alfijir ya keto ake kiran sallan, kuma ya zaka ci abinci? Kiran sallah na farko ana yin sa ne kafin alfijir ya keto. Na biyu kuma ba a yin sa sai alfijir ya keto. Kuma azumi yakan fara ne daga yaushe? Daga ketowa alfijir, hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyad min al-khaytil aswad min al-fajr. Kaga lokacin cin abinci ya kare kenan an kira sallah na biyu. Bayan da zaka ka tashi ka ji ana kiran sallah na biyu, ba wai ƙara kiran sallar limamin ne da wasu ɗauka kiran sallar shine za ka yi amfani da shi, da kan ana tsaka kiran sallar za ka iya ci. No, shi ba a kiran sallar sai lokaci ya yi. Tunda ba a kiran sallah sai alfijir ya keto, kaga in ka ci abinci kenan ka ci abinci alfijir ya keto. Saɓanin wanda yana tsakaci aka kira sallah, kana tsakaci ne kenan ka faro cin ne daga lokacin da ya halatta. To shi da wannan shari'a ta ba mutum dama ya ƙarasa, kai ya aje kwanansa ya ƙarasa. Amma kuma ana kiran sallan ka fara cin, kaga ka fara ci a lokacin da ya haramta a ci. Akwai boda halaccin, akwai boda haramcin. To kan bodar ne aka halatta maka, amma an tsallaka nan to magana ta ƙare, dole ka daina ci, dole ka fara ci. Amma in kana lokacin halaccin kafin ka gama ci sai lokacin haramcin yake shigowa, sai aka ce to ƙarasa. Wannan wani sauƙi ne aka yi maka, tausasawa ce daga shari'a. Amma ba ka fara yin cin a lokacin da ya haramta a ci ba a karɓa. Da haka kenan in muka yi amfani da wannan daman na cewa lokutan uku ne, lokacin da ya haramta a ci, da lokacin da ya halatta a ci, da kuma boda tsakiyar wajen cin da shan. Kaga kenan wanda ya haka ba shi da azumi, saboda ya ci abinci alfijir ya keto, ko na farilla ne ko na nafila. Sai me?